Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. Darwin Nunez ya yi sanadiyyar da Liverpool ta raba maki da Fulham a Premier League, wato ci 2-2. Tottenham ta fara wato Premier League ta bana da cin ƙwallaye da yawa. Duk dai a cikin wannan bidiyo namu za ku ji yadda jadawalin Premier ya tashi a yau, ma'ana yadda aka tashi a ƙwallayen da aka buga a yau na Premier League. Amma kafin mu karanto muku cikakkun waɗannan rahotannin da ma wasu, muna so idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, kada ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a kodayaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma ko da ma ka mana subscribe, ka danna alamar like, sannan ka yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Ga dai cikakken rahotannin. Darwin Nunez ne ya yi sanadiyyar Liverpool ta raba maki da Fulham a Premier League a ƙwallon da suka fafata a yau. Sabon ɗan ƙwallo da Liverpool ta ɗauko a bana, Darwin Nunez, ya yi sanadin da Liverpool ta tashi ci 2-2 a gidan Fulham a gasar Premier League ranar Asabar, wato yau kenan. Liverpool, wadda ta yi ta biyu a Premier League a kakar da ta wuce, ta ziyarci wadda ta lashe Championship a bara, wadda ta samu gurbin wato babbar gasar tamola ta Ingila. Fulham ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Aleksandar wato Mitrovic a minti wato 44 da ya yi wa wato Fulham tun daga fara wasa, wato minti 40 kenan. Hakan ya sa yana da tazarar ƙwallo 15 tsakaninsa da duk wani wato gwanin zura ƙwallo a raga tun daga bara a gasar tamola ta Ingila daga Premier League zuwa wato ƙasa. Liverpool ta farke ta hannun Darwin Nunez, wanda ya shiga wasan daga baya, sannan shi ne ya taɓa ƙwallon da Mohamed Salah ya farke na biyu da aka ci ƙungiyar ta Anfield. Da wannan ƙwazon, Nunez ya zama na uku da ya ci ƙwallo ya kuma bayar aka zura a raga a wasan na farko a Premier League bayan da ya shiga daga baya. Masu wannan bajintar sun haɗa da Sergio Aguero a shekara ta 2011 zuwa 2012 da kuma Alvaro Morata a kakar shekara ta 2017 zuwa 2018. Liverpool ta raba maki da Fulham kenan, wadda ta haɗa maki wato 115 a gasar Premier League ƙarƙashin wato Jurgen Klopp bayan an doke ta ta farke daga baya. Klopp ya karɓi aikin kocin Liverpool daga Oktoban shekara ta 2015. Haka kuma Liverpool ta kawo ƙarshen wasa 51 a Premier League ba tare da bayar da wato fanariti ba, kuma wato karon farko da Virgil van Dijk ya yi ƙetan fanariti tun Oktobar shekara ta 2018 a fafatawa da Man City. Liverpool ta fara wasan makon farko da 'yan ƙwallo shida da suke da shekaru 30 ko fiye da haka da suka haɗa da Firmino da Henderson da kuma Matip da Salah da Thiago da kuma Van Dijk. Rabon da ta yi hakan tun a wasan da Southampton a Fabrairun 1994 da suka da saka 'yan wasa shida masu shekara daga 30 zuwa fiye da suka haɗa da Bernard da kuma Colin da Nicholas da Rush da White da kuma Wing. Tottenham ta fara Premier League ta bana da cin ƙwallaye da yawa. Tottenham ta yi nasarar cin Southampton ci 4-1 a wasan makon farko a gasar Premier League kakar shekara ta 2022 zuwa 2023 da suka kara ranar Asabar ɗin nan. Southampton ce ta fara cin ƙwallo ta hannun James Bamford a minti na 12 da fara tamaular. Daga nan ne Southampton ta farke ta hannun Ryan Sessegnon, sannan Eric Dier ya zura na biyu a raga. Tottenham ta ci ƙwallo na uku bayan da Mohammed Salisu ya ci gida, sannan wato Dejan wato Kulusevski ya ci na huɗu a fafatawar. Karon farko da Ryan Sessegnon Ya ci wa Tottenham ƙwallo a Premier League, shi kansa Eric Dier na farko da ya zura a raga tun bayan shekaru 3. Harry Kane bai samu cin ƙwallo ba kenan karo na takwas daga wasa tara a karawar farko da buɗe Premier League, bayan da ya ci shi ne a shekara ta 2019 a wasan Aston Villa. Kane, mai tarihin zura ƙwallaye 11 a wasa 14 da Southampton, ya kasa ɗaga raga a wasan makon farko a babbar gasar tamola ta Ingila a ranar Asabar ɗin nan. Wannan shi ne karo na huɗu da aka kara a wasan farko na buɗe Premier League tsakanin wato ƙungiyoyi biyu, inda Tottenham ta yi nasara a 3 da canjaras 1. James Ward-Prowse ya ci wa Southampton wato ƙwallo, shi ne na biyu a cin ƙwallaye a waje a bara mai tara a raga bayan Mohamed Salah mai 11. Duk dai a cikin wannan bidiyon namu za ku ji yadda jadawalin wato makon farko ya tashi na Premier League ta bana, inda kamar yadda za mu lissafo muku yanzu yadda wasannin suka tashi. Liverpool ce ta fara karawa da Fulham, inda aka tashi ci 2-2, ma'ana canjaras, inda kuma Bournemouth ta karɓi bakuncin Aston Villa ta kuma shata ci 2-0. Leeds United kuwa ta casa wato Wolverhampton Wanderers a gidanta da ci 2-1. Newcastle United ta doke takwararta Nottingham Forest wadda ta zo Premier League a bana da ci 2-0. Tottenham kuwa ta zura wato ƙwallo huɗu a ragar Southampton wadda ta samu damar ci ƙwallo ɗaya tak. Inda Chelsea kuwa ta doke Everton da ci 1-0, wanda a yanzu haka saura minti 1 a tashi ko da muke kawo muku cikakken wannan rahoto. Da fatan dai an ji daɗin kasancewa tare da wannan bidiyon namu. Idan dai haka ne, kar a manta a danna alamar subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniya a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Don kuma ko da ma ai mana subscribe, a danna alamar ƙararrawa, a danna like, sannan a yi share zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.